Rukayyat Basha da takaitattun labaran duniya. Masu kallon mu, ina muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a wannan ɓangare da sharhin kanin jaridu. Bangaren da muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan kanin jaridun safiyar da muka wayi gari da su, inda yau muke ranar Alhamis. Kuma ina tare da ɗaya daga cikin masana a kan harkar yaɗa labarai, wato Malam Gambo Isa, da muka saba kasancewa da shi a wannan ɓangare. A Malam Gambo, barka da kasancewa da
Barka da safe, Malam Abubakar. Lafiya lau, Malam Abubakar.
A yi ban ga masu saurare sun saba cewa da an ce Malam Gambo Isa ce blueprint.
Eh, gaskiya ne, kuma wannan kuma gaskiya ne.
To Malam Gambo Isa, ba riba da ɓata lokaci, bari mu fara da batun nan da ya shafi sha'anin tsaro. A inda wato fitaccen ko shahararren malamin addinin Islama ɗin nan, wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi, yake batun cewa fa akwai dalilai da ya sanya su waɗannan 'yan bindiga, wato wanda suke kai hare-hare, dalilin da ya sanya ba za su ajiye makamai ba, inda batun shi ke nuna kusan cewa ƙila sulhun nan kawai yana ganin shi ne mafita. A nan cikin dalilin da aka bayyana akwai batun cewa akwai batun yadda 'yan banga ko 'yan sa kai ke kashe Fulanin, kamar sai batun shi ke nuna cewa kamar Fulanin nan suna riƙe makaman ne a matsayin kariya, wanda kuma muna ganin da ake faɗin rahotanni yadda suke kai hare-hare. Amma kana ganin cewa batun da yake na cewa Fulani suna da dalilai, kana ganin wannan ya isa dalilin da za a ce bai kamata a yaƙe su ba, sai dai a bi wata hanya?
To Malam Abubakar Adam, wato abin da Sheikh Ahmed Gumi yake batu a kai cewa su 'yan bindiga daɗi ko kuma masu garkuwa da mutane suna cewa ba su amince da cewa za su aje makamansu ba saboda suna ganin ba za a musu adalci ba. To ai ni a nawa ra'ayin ko kuma a ra'ayin masu bibiya da mu da kuma al'amuran yau da gobe, abubuwan da ke faruwa a kan harkan tsaro a nan ƙasan gabaki da arewaci ma, wanda ana so a kashe makarantun 'ya'yanmu, ana so a kashe harkar noma a ƙasashenmu gabaki ɗaya, wannan da kuma har ma harkan kula da su dabbobi da sauransu, wato kiwo da noma gabaki ɗaya. Wannan abin da su suke cewa su suna ganin ba za a musu adalci ba, ai Malam Abubakar, in suka duba, ai su ne ma za a yi kuka da su akan cewa ba su ma 'yan ƙasan adalci ba, ba su ma 'yan arewan ma adalci ba, saboda me? Suna so su gurgunta arewacin ƙasar nan, suna so su karya kuma gurgunta gwamnatin nan, wanda ba daidai ba ne. Malam yana da hujjojinsa da ya faɗa. Shi ai malam yana duba akan cewa abin da ya taɓa faruwa a ƙasar South South, wato yamma kudu ta maso gudu, wanda aka samu 'yan tara sai lokacin da suke fashe-fashen bututun mai da sauransu, kuma suna ɗan kama manyan 'yan kamfanonin ma'aikatan mai da sauransu, sannan suke neman fansa. In ka dubi wannan wajajen nasu, ai suna da dalilansu daban. In ka duba, ai gurɓataccen wajajen ƙasar sun nan a gurɓatacce suke da sauransu haka. Amma menene da gwamnati ta duba ta gan akan cewa ai lalle ya kamata amma wayannan mutanen adalci akan su haka, aka kira su, aka yanta su, aka ce to su bar wannan abubuwan. Har a cikin su wayansu su an kai su training a waje suka zama mutane. To su wayannan yan Fulani, idan har da gaske suna so, suna ce ba su yarda da cewa ba za su aje makaman saboda ba su yarda da cewa akan cewa za a musu adalci ba, ya kamata su yi tunani, kar su zama jahilai. Malam ya yi amfani da damansa malamin da muka sani ya musu wa'azi ne su bar wannan halin da suke ciki din, su zo su nemi su ce sun tuba, su gani ko ba za a yafe musu ba. Idan maganar cewa suna ce akan cewa yan sa kai, wato JTF, suna yan banka da sauransu, suna kashe-kashe da sauransu, a to ai su suke zuwa suke far musu ai, sannan kuma sai su tsaya su yi shiru su bare har ana far musu din, kuma su din kuma har su kashe al'umma, kuma har su kwashi ƴaƴan mutane, su matan mutane, suna shiga cikin jeji da su. To kaga abin da malam ya kamace gane shine su tuba, tuba na ƙwarai. In suka tuba na ƙwarai, za a iya a dubi al'amarin da suke ciki din, in na yafewa ne a yafe musu. Duk wanda kuma a'a, saboda abin da ya kamata ka gane, Malam Aminu, shine ai Za su yi garkuwa da mutane, za su karɓi fansa a wajen mutane, suna tara dukiyan har mutane ga bakinsu. Sannan ya suke yi wannan dukiyoyin? Ina suka samu makaman da suke addaban mutane da shi? Ba shin suna da wayansu iyayen gida ubangiji a ƙasa ba ne wanda suke ɗore musu gindi? Dole ne kawai su nuna sun yi su gaskiya, su faɗa ko su waye suke ba su wannan ɗaurin gindin suke wannan abun, sannan sai a yi zauna. In na sulhu ne, a yi sulhun su. Ni kullum ina tare da malam gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, wanda ke ce shi ba zai sulhu da ɗan iska da kuma ba zai sulhu da ɓata gari da sauransu ba. Ai maganan gaskiya ne abin da malam yake faɗa. Saboda me? Yanzu ya zama na Bafulatani ya ji daɗin kuɗi, tun yana iya sai da shanunsu guda ɗaya ya samu akan 100,000. Yanzu Bafulatani sai je kama mutum yana neman a bashi miliyan miliyan, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, har zuwa 30 ko 50 ko sama da haka. To saboda haka meye malam zai yi yana magana akan cewa suna tunanin akan cewa ba za a musu adalci ba? Shin sun ma 'yan ƙasa adalci?
A batun da aka kawo na cewa dalilai aka zayyana, kana ganin wannan sun isa dalilin za a ce a jami'an ba za su iya yaƙar su ba, a dole a zauna da su ɗin? Zaman yana da mahimmanci domin kamar yadda malam yake nuna cewa 'yan bindiga sukan je su kashe su waɗannan Fulani da ake tunanin cewa suna kai waɗannan hare-hare ko kuma wanda suke kai ma hare-haren, kamar yadda rahoton yake bayyanawa. Kana ganin wannan abin akwai abin da gwamnatin tarayya kamata ta yi ba yaƙin ba kamar yadda shi dakta ne nuna, ko kuma hanya mafi sauƙin shi ne cewa a bi ta yadda ake bin su har a samu cewa su kawo kansu ko kuma su nemi?
Hanya mafi sauƙin, kamar da ka faɗa Malam Abubakar, shine ai an san hanya mafi sauƙi. Ai jami'an tsaron mu ba wai sun gaza ba ne, kowa ya san da wannan abun. Ya kamata kowa ya suke a ƙarƙashin baya suke ɗore ma wayannan mutane suke ta'addanci da ya kamata ɗin nan, su wanda ake amfani da su, su fito su nuna ma duniya akan cewa su a gaskiya sun tuba, su ba kuma tsakaninsu da Allah. Sannan sai a san kowa menene ake ciki. Wanda in ya san cewa in gwamnati za su mata yafiya, su musu yafiya. In kuma wanda za a kama shi da laifin, wanda za a mishi hukunci abin da suka ma mutane da sauransu, sai a musu.
To kafin sana bari mu waiwayi batun kalaman ko in ce shugaban riƙo na jam'iyyar APC, wato a gwamna kuma gwamnan jihar Yobe, a Alhaji Mai Mala Buni, na cewa za su mulki, ko ce burin su shi suna tsarin za su mulki Najeriya na tsawon shekaru 32. A batun ya ja hankali sosai, da inda za ga ana rubuta shi da manyan baki wanda ke a saman jaridu, wanda aka nuna cewa ya ja hankali sosai. A Malam Gambo Isa, a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran da kuma mai ɗaukan ko ce mai masanin harkar yaɗa labarai, ya kake ganin wannan kalami ga 'yan ƙasa, musamman a yanzu halin da ake cikin cewa har yanzu wannan jam'iyya ita ciki ta raka tafiyar da ƙasa? Ya kake ganin idan haka ɗauki wannan batu na jam'iyyar APC tana da wannan ƙudiri, kuma gashi sun ga har yanzu wannan jam'iyya ita ce ke kan mulki?
To alhamdulillah Malam Abubakar, wato wannan jawabi na shi shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, wato a ƙarƙashin shugabanci kuma jagorancin gwamnan jihar Yobe, wato Mai Mala Buni, wanda suka fito suka ba da jawabi ma 'yan jaridu bayan zaman da suka yi na wani kwamiti na tuntuɓa yadda za su yi su sabanta katin jam'iyya da sauransu. Suka fito suka haɗa wani kwamiti wanda suke ganin akan cewa wannan kwamitin yanzu su za su yi amfani da su su bi gida-gida suna neman ƙuri'an 'yan Najeriya akan cewa su sake zaɓen su a karo na zuwa. To siyasan kenan, an fara kaɗa ganganta, abin da ke so ka gane nan. Amma ya kamata su sani akan cewa in shi Mai Mala Buni bai manta ba, in shi ma ɗan ilimin siyasa ne a ƙasar nan, ya sani cewa a 2008, wato 2008, a lokacin da PDP take kan gwamnati a ƙasar nan, a ƙarƙashin wani chairman ana ce mishi Vincent Enwegbulu, wanda shi chairman na PDP a wannan lokacin, shi ya ce akan cewa ma ai cewa a wannan lokaci akan cewa PDP za ta ci gaba da mulkin ƙasar nan har shekara 50. To kullum ni ina gaya wa 'yan siyasa su dinga hattara irin maganganun da suke yi, saboda mutane suna bibiyan su akan duk abin da suke faɗa. Kai baka gama gyara al'amuran da ka ɗauka zaka ma 'yan ƙasa ba, amma kana ƙoƙarin nuna cewa jam'iyyar nan naku kuna shirye-shirye wanda har za ku yi a mulki na shekaru 32. To
Ba ganin ila ƙwarin gwiwa cikin abin da suka
To alkawarin da suka cika, to ai Malam Abubakar, ai dukan mu yan ƙasar nan ne, ba wai mu daga ƙasar Nijar ko kuma Kamarun ko kuma Ghana aka kamo nan muke zo nan muke wannan fashin bakin a nan cikin studio din ba. Mu dinga gaya ma kanmu gaskiya. Kullum sun nuna akan cewa ai za su yi gudanar da gwamnati, kyakkyawan gwamnati a ƙasa, za su kuma ba ma 'yan ƙasa a tsaro mai inganta, za su faɗa da kuma cin hanci da rashawa. To ni ba na so in tsaya wannan, ba yanzu na zo wannan filin farfajin saboda in magana akan siyasa ba ne, amma su koma gida su gyara gidansu da kyau, su kuma gyara gidansu da kyau, duk inda ya huhujen nan da yake su yi fenta shi, saboda Allah jikan Malam Abubakar Balarabe Musa, a Balarabe Abubakar Rimi na Kano a lokacin da ke PDP, wanda yake gaya akan su akan cewa jam'iyyar su akan cewa lemon nan za su zo ta huje, ruwa ta dinga zuba, kowa sai ya da ke. To insha Allah su yan APC nan idan ba su gyara halayen su kuma gyara abubuwan da ya kamata suke nema din ba, a gaskiya maganan cinye shekara 33 ba, ni ba wai ina nan na zo ina ma wani kowane jam'iyya campaign ba ne, a'a, ana dai gaya musu akan cewa su gyara, su yi hattara tukunna, su yi kyakkyawa, su dubi abin da ke damun ƙasar nan. Babban abin da ke gaban yake damun talakan ƙasar nan ma, arewacin ƙasar nan ma, shine kai kasancewa tsaro da sauransu haka. Kowa yanzu daga kan hanya zuwa gidajenka har makarantu da sauran abubuwan nan ba mu tsira ba, sannan ana maganan jam'iyyar ta yi wani shekara 32 a kan mulki. Wannan shine abin da ke gaban mu yanzu.
To abin da kamar yadda kai bayanin cewa wani sanarwa ta fito ko kuma jawabin nashi jim kaɗan ne bayan kammala taron da suka yi na tuntuɓa kuma akan rijistar ko sabunta wato rijistar zama ɗan jam'iyya, ba ganin tururuwar da suka ga ana domin an daɗe ana tafiyar da wannan wato aiki na sabunta katin zama ɗan jam'iyya ko wuce rajistar zama ɗan jam'iyya, ba ganin irin bayanan da suka samu da kuma irin alamun da suka gani ne yasa suka yi irin wannan furucin na abin da ake cewa duk da ya ce wasan jifa ko makaho ya ce wasan jifa ya taka dutse, ba ganin wannan ne ba shi ƙwarin gwiwa irin wannan furucin, kuma yana da yaƙini akan abin da yake magana?
To yana da yaƙini akan wannan magana a ganin sa kenan. Ai da abin da ka duba ya kawo har wannan gwamnatin ta samu ta kafu ake bibiyanta, ai kowa ya sani. Da ana akan cewa ai sai mai gaskiya, sai mai kaza kaza, ba sai muna tsaya na wani kamfen a nan ba ne, a'a. Amma komai ya canja a wannan zamanin yanzu. Kowa ya san abin da ya kamata yi shine babban abin da ke damun kan ƙasar nan shine tsaro. Babban da ake damun ƙasar nan, yan ƙasar nan shine yunwa. Babban abin da ke damun yan ƙasar nan shine, bari in ga Malam Abubakar, yanzu kashi 32 a cikin 100 na matasan ƙasar nan gabaki ɗaya ba su da aikin yi. Kagan wani hali aka shiga wanda ba za su ma fara tunanin akan cewa za su yi mulki na shekara 32, su ƙoƙarin gyara wannan gurbin da ya kamata din su gani in suka iya su mu gani ko za a yi su a lokacin.
A to kamar yadda ake cewa batun da ya shafi gwamnan jihar Benue, wato Samuel Ortom, na batun harin da aka yi inda ya yi waradi ne cewa a cikin mataimakan shi akwai kabilu Hausawa, akwai Yarbawa, don haka bai ware wata kabila ba. Ya kake ganin ka auna da batun da ya yi a lokacin da aka kai harin, wanda wasu na ganin cewa kalaman tun farko bai kamata ma a matsayin shi na wanda yake shine shugaba a wato shugaban tsaro kuma jagora a jiha bai irin wannan furucin? A ya kake gani da kuma irin da al'umma suke yi? A ya zaka auna duka ɓangarorin na jawabin nashi da kuma kusan wannan batun da ya kusan za a ce ya yi amai ya lashe ne?
To alhamdulillah, ai wato gwamna Samuel Ortom, wanda wayansu suna ganin akan cewa ya zama kaman a wannan batun ya zama kaman mai hada sinima ne, shine producer, shine director, shine kuma ya zama actor a cikin wannan abun gabaki ɗaya. Eh, abin da ne yana a tsarin yan fim kenan nake gaya maka. Sannan kuma sai saki ita fim din, sai duniya ta gani akan cewa ana kai mishi hari a hanyar gonansa da ya bar cikin Makori zuwa Boko, inda ya je ganin gonansa. Daga baya zo yana kawo suka akan cewa wasu kabilu ne suka kai mishi wannan farmakin. Ai abun takaici ne kuma abun kunya ne ma shugaba wanda shi yana gwamna yin irin wannan furicin ba tare da ya bar jami'an tsaro a ƙarƙashin ko ofishin Inspector General na 'yan sanda su yi bincike, wato ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda na jiha su yi bincike, su kuma zauna da shi a bashi bitan me aka gani, sannan har ya furici ya kira 'yan jaridu abokanan aikinmu ya musu bayani akan cewa ga abin da yake faruwa kaza kaza kaza, amma ya saurin ɗaukan a Shawara ko kuma yanke hukunci akan abin da ya faru. Wannan ba daidai ba ne. Kullum muna gaya ma shugabanni akan cewa kafin ku fito su ko kuma su fito a media su yi magana, su tantance, ko kuma masu ba su shawarwari ta harkan jarida da sauransu, su aje su, su gaya musu hanyar da ya kamata su yi ba tare da an kawo ɓatanci har za a kawo rarrabin kai a kasa ba.
To, da wannan batun bari mu yanke shirin, ko ce wani ɓangare, mu tafi wani ɓangaren na shirin a karin kumallon, wato kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Muna godiya da fatan za mu kasance da kai a wata safiyar idan muka buƙace ka. Lokaci ne kawo jiki, sai kuma wani lokaci insha Allah.
Thank you.